Masu saurare, barka da warhaka, sashen Hausa na BBC ke muku sallama a shirin. Za ku ji cewa kafofin watsa labaran Koriya ta Arewa sun ce shugaba Kim Jong-un da kansa ya sa ido kan wani gwajin makami mai linzami da aka yi a teku a ranar Asabar. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi barazanar bayar da tukuici ga duk wanda ya taimaka wajen kama shugabannin Taliban. Ƙwararru sun fara sharhi game da halin da wasu mazauna Amurka da matakin sabuwar gwamnatin Trump na korar baƙi zai shafa.
Musamman idan ka ɗauki nahiyar Afirka, za a iya cewa abin nan sai ya fi shafarta fiye da sauran nahiyoyi. Dalili ko shine idan ka duba za ka ga shi mutum ne wanda a gabaki ɗaya tsarin shi bai da sha'awar nahiya da ta shafi Afirka.
To muna kuma tafa da amsar wasu tambayoyi masu muhimmanci da aka yi a filinmu na amsoshin takardunku. Amma da farko ga labaran duniya tukuna, ni ne Imam Saleh. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta yanke hudar diflomasiyya da makwabciyarta Rwanda bisa zarginta da goyon bayan 'yan tawayen M23 da ke kai farmaki a gabashin birnin Goma. Majalisar da sauran masu suka na zargin Rwanda da rura wutar rikicin wato da rura wutar rikicin da sojojinta da makamanta. A cikin 'yan kwanakin da suka gabata an kashe sojoji 13 da ke aiki tare da dakarun wanzar da zaman lafiya a gabashin Congo a wata arangama da ƙungiyar M23.
The African Union, the European Union, and the French President Emmanuel Macron have all
Wakiliyar BBC ta ce ƙungiyar haɗin kan Afirka da Tarayyar Turai da shugaban Faransa Emmanuel Macron duka sun buƙaci a tsagaita wuta nan take. Majalisar ta janye dukkanin ma'aikatanta daga Goma. Kana nan gaba a yau za a gudanar da taron kwamitin sulhu a kan batun. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce ya tattauna da Sarki Abdullah na Jordan kan wani shiri na gina gidaje da kuma kwashe Falasɗinawa sama da miliyan 1 daga zirin Gaza zuwa wasu ƙasashe. Da yake magana da manema labarai a jirgin shugaban ƙasa na Air Force One, Mr. Trump ya bayyana Gaza a matsayin kufai, inda ya ce yana son ganin ƙasashen Larabawa a yankin sun tsugunar da waɗanda rikicin ya riba da mahallansu. Ya ce zai kuma yi magana da shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi game da lamarin a yau Lahadi. A baya dai ƙasashen Jordan da Masar sun yi watsi da irin wannan shawarar, yayin da a shekarar da ta gabata gwamnatin Biden ta ce tana adawa da duk wani yunkurin tilastawa Falasɗinawa gudun hijira. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi barazanar bayar da tukuici ga duk wanda ya taimaka wajen kama shugabannin Taliban kan wasu Amurkawa da aka yi garkuwa da su a Afghanistan. A wani sako da ya wallafa a X wato Twitter, Mr. Rubio ya ce idan har bayanai suka nuna cewa an sace sama da adadin mutanen da suka sani a yanzu, to kuwa Amurka za ta bayar da tukuici fiye ma da wanda ta bayar kan shugabannin Al-Qaida, ciki har da Osama bin Laden. Kalaman nasa na zuwa ne kwanaki bayan sakin wasu Amurkawa biyu, Ryan Corbett da William McEntee, a wata musayar fursunoni tsakanin ɓangarorin biyu. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kafofin watsa labaran Koriya ta Arewa sun ce shugaba Kim Jong-un da kansa ya sa ido kan wani gwajin makami mai linzami da aka yi a teku ranar Asabar. Pyongyang ta ce makamai masu linzamin sun yi tafiyar kilomita 1,500 tare da afkawa wuraren da aka tsara. Wannan dai shine rahoton farko na gwajin makami da Pyongyang ta yi tun bayan da shugaba Donald Trump ya koma fadar White House ranar Litinin. Mr. Trump, wanda ya gana da shugaban Koriya ta Arewa a wa'adinsa na farko, ya faɗa wa manema labarai ranar Alhamis cewa zai sake tuntuɓar Mr. Kim, yana mai kiransa mutum mai hikima. Yau ne za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Belarus wanda shugaba Alexander Lukashenko ke da tabbacin lashewa domin zama shugaban ƙasa a karo na bakwai a jere. 'Yan adawa da ƙungiyar tarayyar Turai ta EU sun bayyana zaɓen a matsayin wasan yara.
His fiercest critics and most serious rivals are either
Wakilin BBC ya ce manyan masu sukarsa walau dai suna tsare a gidajen yari ko kuma sun arce daga ƙasar. Jam'iyyar hamayyar ƙasar da ke adawa daga waje ta bayyana zaɓen a matsayin na je-ka-na-yi-ka. Mr. Lukashenko ya kwashe fiye da shekaru 30 yana mulki. Bayan zaɓen da ya gabata na 2020 wanda ya yi iƙirarin cewa ya lashe da kashi 80 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, ya murƙushe zanga-zangar kan tituna sakamakon zargin maguɗin zaɓe. To iyakar labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya yi magana da Sarki Abdullah na Jordan domin gina gidaje da kuma kwashe Falasɗinawa daga Gaza zuwa wasu ƙasashen. Hakan dai yana zuwa ne yayin da Isra'ila ta datse hanyar da Falasɗinawa za su iya bi domin komawa arewacin Gaza bayan sakar mata sojojin wato Isra'ila a jiya Asabar. Isra'ila ta ce ba za ta amince da buɗe hanyar ba sai an tattauna kan matsayar wata 'yar Isra'ila mai suna Arbel Yehud. Ga rahoton Haruna Ibrahim Kakangi.
Isra'ila dai ta ce ba za a bar al'ummar Gaza su tafi zuwa arewacin yankin ba har sai an samu matsaya kan sakin Arbel Yehud. Hamas ta dage kai da fata cewar matan tana nan a raye kuma za a sako ta a mako mai zuwa. Yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma ta nuna cewa Hamas za ta saki fararen hula kafin sakin sojoji. A yammacin jiya Asabar, yayin da mutane suka yi dandazo a kan babbar hanyar Al-Rashid da ke tsakiyar Gaza domin komawa gida, an yi harbi a sama na gargaɗi. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya bayar da rahoton cewa hukumar lafiya ta Hamas ta sanar da cewa mutum ɗaya ya rasa ransa a sanadiyar hakan, yayin da wasu suka samu rauni. An ji karar bindiga sau huɗu a wani bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta. BBC ta tabbatar da wurin da lamarin ya faru, sai dai ba a samu tabbaci kan waɗanda suka jikkata ba. Amma rundunar tsaro ta Isra'ila ta ce tabbas dakarunta sun yi harbi bayan an yi zargin cewa akwai ɓata gari cikin mutanen da suka taru. Kuma rundunar ta yi harbin ne domin mayar da mutane baya, ba domin jikkata wani ba. Hukumomin Isra'ilan sun buƙaci masu shiga tsakani su ba su tabbacin cewa matar tana raye. Yehud mai shekara 29 a lokacin da aka yi garkuwa da ita a harin ranar 7 ga watan Oktoba da Hamas ta kaddamar. An kama ta ne tare da saurayinta mai shekara 27. A lokacin harin an kashe ɗan uwanta mai suna Dolev, kuma a watan Yunin shekarar da ta gabata ne sojojin Isra'ila suka gano gawarsa.
Rahoton da Haruna Ibrahim Kakangi ya haɗa mana kenan. Ƙwararru sun fara sharhi game da halin da wasu mazauna Amurka da matakin sabuwar gwamnatin Trump na korar baƙi zai shafa suke ciki. A makon da ya gabata ne dai aka rantsar da shugaba Trump, wanda ya lashe takobin yin korar baƙi mafi girma da ba a taɓa samun irin ta ba a ƙasar. Dr. Yusuf Aliyu Harande na Jami'ar Indiana a jihar Pennsylvania, Amurka, ya ce nahiyar Afirka ce lamarin zai fi shafa. A hirarsa da Abdullahi Bello Diginza, ya fara ne da yin bayani kan rukunin mutanen da matakin ya shafa.
Tun kamun shigowar shi Donald Trump ana maganar waɗanda suka shigo ƙasar nan ne ba tare da cika ka'idoji ba, ko kuma waɗanda suka shigo bisa ka'ida amma kuma suka ainihin wuce adadin kwanaki da ainihin takardun shigowarsu ya ba su hurumin su zauna cikin ƙasar, to su ne ake magana cikin waɗannan da za a yi waɗannan koran.
Kamar wani hali mutanen ke ciki yanzu haka?
Tun lokacin yaƙin neman zaɓen shi ya yi ta waɗannan ikirarin na cewar daga ran da ya shiga aikin shi a matsayin shugaban ƙasa zai tabbatar da cewar waɗannan da suka karya waɗannan dokoki an fitar da su cikin wannan ƙasa. To tun daga ran da aka ce ya ci zaɓe, kusan a ce ciki ya ɗori ruwa ga waɗanda suka zama na cewar sun shiga wannan tsari na karya waɗannan dokokin ƙasa, suna da tabbacin cewar zai aiwatar da wannan abubuwa da ya ɗau alwashi.
To, dakta, zuwa yanzu ko an fara ɗaukar matakin korar tasu?
To dama mafi akasarin waɗannan da suke da za a iya cewa su ne yanzu za a fitar in suna nan ne a tsare a wayansu sansanoni daban-daban da aka ajiye don tara irin waɗannan masu laifuffuka. Dama akwai shi gwamnati da ta shuɗe ta ba su wata kariya wanda ta ce tunda suna kotu to za a ci gaba da sauraron ƙararsu, ba za a fitar da su ba. To amma shi daga shigowar shi sai ce ya cire wannan tsarin ko kuma wannan kariyar da aka ba su na ƙarin kwanaki, ya karya, ya cire wannan. Yanzu hakan ga kawai idan kotu ta tabbatar da cewa a fitar da su, to babu dalilin da zai sa a jira har zuwa wani lokaci, kawai a aiwatar da wannan abu. Sai dai abu da ake gani zai iya kawo cikas shine majalisar dokokin ƙasa za ta amince da fitar da zunzurutun makudan kuɗaɗe wanda za su fitar da waɗannan mutane, tunda abu ne da ake magana ya ƙunshi miliyoyin dalolin Amurka.
Ta yaya wannan mataki zai shafi ƙasashen da waɗannan mutane suka fito, musamman nahiyar mu ta Afirka?
To idan aka duba gaskiya, abu ne wanda za a iya cewa zai shafi tattalin arziki musamman na ita.
Amurka da kuma ƙasashen nan da za a mai da su, musamman idan aka duba za a ga cewar an ɗauke su daga waɗannan ƙasashe an kai su ƙasashen su, da daman su sun kwashe shekaru da dama, wasu ma ba su san ƙasashen su ba na asali, tun da mene kila sun zo nan an taho da su tun suna ƙananan yara. To da zara aka ce an mai da su, to kaga magana ce ta ya za su fara rayuwarsu, wanda sai sun nemi wasu hanyoyi. Amma kuma idan aka duba za a ga cewar ƙasashen nan, a musamman idan ka ɗauki nahiyar Afirka, za a iya cewa abin nan sai ya fi shafarta fiye da sauran nahiyoyi. Dalili ko shine idan ka duba za ka ga shi mutum ne wanda a gabaki ɗaya tsarin shi bai da sha'awar nahiya da ta shafi Afirka. So duk abin da zai yi zai tabbatar da cewar abu da ya shafi nahiyar Afirka an matsa musu lamba.
Kamar su mutanen da za a kora ɗin suna da wani zaɓi ne da ya rage musu?
To zaɓi kawai da zai rage musu shine idan mutum ya kasance yana da wani fasaha ko wani ilimi wanda idan ya bayyana da fasaha tashi da ilimin shi zai iya kawo ma ƙasar Amurka ci gaba, to wannan suna da zaɓi, tunda ya riga ya yi ikirarin cewa duk wanda zai zo da wata fasaha wanda zai kawo ci gaban tattalin arzikin ƙasa za a duba mishi a bashi damar ya zauna a ƙasa.
Dr. Yusuf Aliyu Harande kenan na Jami'ar Indiana da ke jihar Pennsylvania a Amurka. To a nan kuwa ministan harkokin wajen Najeriya Ambassador Yusuf Tuggar ya mayar da martani kan waɗansu kalamai da gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya a kansa. A filin Gane Mini Hanya wato na jiya da muka kawo muku, gwamnan Bauchi ya zargi ministan da rashin nuna ƙwarewa wajen gudanar da aikinsa. To sai dai a hirarsa da Ibrahim Mijin Yawa, Ambassador Yusuf Maitama Tuggar ya ce Sanata Bala Muhammad baya da masaniya kan hudar diflomasiyya.
Ina ƙara wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya da shi Gwamna Bala Muhammad ya tabbatar da maganar da na yi dangane da kuɗaɗe da gwamnatin tarayya take bawa jihar Bauchi. Amma ina me ake da kuɗin? Ina suke a ƙasa?
Ba kwa ganin irin aikace-aikacen da ake a jihar Bauchi?
Babu, babu.
Kamar ya nuna cewa ka riga ka yi nesa da gida, watakila saboda baka gida baka Bauchi shine baka ganin irin ayyukan da ake yi.
Ai ni ɗan siyasa ne, siyasar ma kuma a karkara nake yin ta, ban taɓa kuma rabuwa da ita ba. Kuma ina ƙalubalantarsa da yake maganan cewa ya ba wa ma'aikata hekta 50-50 ko ma'aikatan gwamnati. Ina ƙalubalantarsa ya fito da list, ya faɗi sunayen wanda ya bawa daga abokansa sai na kusa kusa da shi, sai kuma iyalinsa.
To Eh, tunda ya yi magana cewa ya ba da filaye ne saboda harkar noma, da mutanen da ya ba wa ɗin ko da abokanan nasa ne watakila manoma ne, a kaga wannan tunda dai manufar ɗaya ce a bunƙasa harkar noma da kuma tattalin arzikin jihar.
Eh to ai shi da kansa ma ya ce manomi ne, sai ya fito ya nuna mana me yake noma. In dai zancen noma ne, sai dai mun san ya iya huɗa da gandu da filaye birni da ƙauye, ya addabi mutane yana ƙwace musu filin noma da kiwo ana sayarwa.
Eh to abin da muke magana shine watakila filayen nan da yake cewa ya rarrabar, kamar yadda ya faɗa manoma ya bawa saboda bunƙasa aikin noma, tunda ya yi magana ma a yanzu haka an ƙirƙiri ma'aikatar kiwon dabbobi, kaga wannan wasu watakila wasu abubuwa ne na ci gaban jihar Bauchi.
Kamfanoni yake bawa, duk inda kuma ya yanki gandu zai bawa kamfanonin nan, idan hakimi ko dagaci ya ƙi sai a cire shi a sauke shi. Yanzu kaman garin namu da yake magana Udubo, ya sauke sarkin Udubo saboda ya ƙi a ɗebi gandun Uduban a bawa kamfani. Shi yasa a can shi ma a ƙauyensu a Alƙaleri ya sauke hakimin ƙasar Gwana. Wato abubuwan da ake yi akwai dokoki. Gwamnatin jiha ta yi dokoki wanda majalisar jiha ta zartar da wannan dokokin. An zo ana kama karya a
To minista ya yi zargin cewa watakila kai kanka a fannin da kake aiki kamar ya nuna cewa akwai gazawa ta ɓangaren da kake aiki, inda ma har ya ba da misali da ƙasashen kamar Mali da Burkina Faso yanzu haka da suka fice daga ƙungiyar wato ECOWAS ta tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka.
Ya nuna cewa ya jahilci harka ta diplomasiya, ba huruminsa ba ne. Na farko tukuna ba ni ne minista ba, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai riga ya hau ragaman mulki ba, aka yi ku a ƙasar Mali a 2021. Bana nan, shugaban ƙasa Tinubu baya nan, aka zo aka yi ku a Burkina Faso. Sannan a watan Juli.
Kwana na 26 a 2023 aka yi ku a Niger. Ban zama minista ba sai watan Agusta. Saboda haka ka zo ka ce wai wannan abubuwan da suka faru, ka ce wai ka ɗora kaina laifina ne. Alhali kuma abubuwan da suke faruwa ma wuri ne, dandali ne da shugabannin ƙasashe suke haɗuwa.
Wataƙila saboda yana la'akari da kamar kai ne babban jami'in harkar diplomasiya a ɓangaren gwamnatin Najeriya.
Ni ne babban jami'i na harkar diplomasiya, kuma muna bin abin, amma ba za ka zo ka ce ka ɗora min hakkin ku da aka yi a wannan ƙasashen ni na sa aka yi ku.
A ba wai yana maganar ku juyin mulkin da aka yi, yana maganar ƙasashen da suka janye daga wannan ƙungiyar.
Ku ɗin shi ya sa suka janye. Ai komai ana bin salsalinsa ne ko ana bin tushe.
Ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Tuggar. To muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci a cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. Sunana Zulaiha Abubakar. Za mu fara yaye labulen shirin da tambayar Almustapha Gidado Katagum, wanda ke son tarihin jihar Sokoto a Najeriya. Domin jin amsar wannan tambaya, abokin aiki Zubair Ahmad ya tuntuɓi Malam Samba Wali, masanin tarihi.
Sunan Sokoto ya samu tun kafin a gina Sokoto. Akwai tungage cikin Sokoto, ana kiransu Sokoto. Akwai tungagen maƙera, akwai na marina, akwai na masaƙa, akwai na masassaƙa.
Wato unguwanni unguwanni kenan.
Eh, ka san in an ce unguwa ta so ta zangari, amma tunga ɗan gidaje sakwas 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 sakwas. Saboda haka suna bisa ga hanya, sai mutane suna kiransu Sakkwato. Daga Sakkwato suna ya samu asali.
Akwai waɗanda sun yi tsammanin sunan ya samu asali daga kalmar Yarbanci ta Sokoto.
A'a, Sakkwato, Sakkwato, sakwas sakwas sakwas.
Wato abu ɗan kaɗan haka.
Awo, ‘yan gidaje. Wanda ya fara zama Sakkwato, Sarkin Musulmi Bello, ya gina birnin Sakkwato, bai canza mai suna ba, sai ya yi waƙa. A halin manazila alamin manazili da Sakkwato za ta yi killi dunar manazili. Ya kyakkyawan masauki na ga wurin da aka kira Sakkwato za ta yi killi ma'abociyar tudunni dunar manazili, sannan kuma ga mashaya biyu gewaye da ita, mashaya gabar, mashaya arewa ta gulabe. Kaji dalilin da aka kiranta Sakkwato.
Daga baya kuma an ji mutane sun sauya sunan suna cewa Sokoto. Shin kamar menene dalilin da yasa aka daina kiranta Sakkwato, wanda yake shine suna na asali, kuma aka je suna cewa Sokoto? Ina wannan shi kuma ya samu asali?
Wannan suna ya samu asali daga Turawa, ba su iya cewa Sakkwato sai suka ce Sokoto, Turawan mulkin mallaka.
To mai tambayar kuma yana son ya san kamar yadda ainihin farkon garin yake, an ce akwai ƙofofi a cikin shi wannan birnin na Sakkwato a can asali. Wani ƙarin bayani za ka iya wa shi mai wannan tambaya game da waɗannan ƙofofi?
Ƙofofin Sakkwato takwas na: ƙofar Rini, ƙofar Marke, ƙofar Taramniya, ƙofar Kware, inda mutanen Kware ka shigowa Sakkwato, ƙofar Aliyu Jedo, ita an yamma, bakin gidan sarkin yaƙi Aliyu Jedo, ƙofar Kaɗe, akwai ƙofar Atiku, inda sarkin musulmi Atiku kan ta zuwa masallacin Idi.
Wani sarki ne za a iya cewa ya fara zama kamar sarki na farko a nan birnin na Sakkwato?
Sarkin musulmi Bello shi ya fara zama Sakkwato, kuma ya yi birni ne bisa ga kan iyakar Kabi da Zamfara. Sai daga baya Shehu Usmanu ya taso da Sifawa ya taho, sai an ka ɗiba mai birni kuma wani sabon birni daga yamma cikin ƙasar Kabi. Saboda haka Sakkwato Tana cikin ƙasa biyu, ƙasar Gobir, ƙasar Kabi.
An ce shi kansa birnin Sakkwato Turawa sun shige shi kamar sun ci shi da yaƙi. Wani hali suka samu shi wannan birnin na Sakkwato?
Sun ɗauke birnin Sokoto kammalalle birni na birni biyu cikin birni guda. Kuma lokacin da sun ka taho sun hito ma Sokoto kudu maso yamma wajen Giginya, akwai gigin iccen giginya nan. Ko da sun ka taho, sarkin musulmi Attahiru ya hita da rundunar yaƙi ne ya tsaya kudu ga birni da yamma ga birni. To ko sai sun ka hito kudu maso yamma ga birnin Sokoto. To na an ka yi faɗa, ba wani faɗa mai yawa ba. Don wanda an ka ga ba a iya kai gare su, shi sarkin musulmi sai ya kira.
To muna godiya Malam Samba Wali, masanin tarihi daga jihar Sokoto. Tambaya ta gaba ta fito daga Nura Umar Bakori Dean BK, wanda ke son sanin yadda jirgin sama yake gane garin da zai sauka daga sama. Don jin wannan amsa na tuntuɓi Kaftin Mahmud Zurmi.
A saman iska muna da na'urar GPS ko da yaushe wadda za ta rinka nuna maka hanya. To ta haka muke bi, in mun tashi za a faɗa mun sai mu kama bin shi. Wata ran za ka ga in miles 100 zuwa ga gari, kwamfuta za ta faɗa mana kun kusa isowa garin da za ku nan da miles 100. Nan ne za mu fara saukowa, ko da za mu kai sauran miles 25 mun sauko ƙasa-ƙasa, za a yi air traffic control za su ce masu su kauce daga hanyar su saboda wani yana ya fi gudu, wasu kuma a ce masu su su tafi saboda sun fi wani gudu. Ta haka muke samu sai mu sauka. Na'urar GPS ɗin da muke da ita on board, ko kuma idan ta lalace saman iska, muna da wani abu da ake ce ma VOR. Shi VOR zai nuna ma daga nan zuwa Lagos sauran ka miles kaza, don haka ka fara sauka.
Kaftin, wani lokacin akan ce jirgi ba zai tashi ba saboda rashin kyan yanayi, kuma wani lokacin sai a ga jirgin ya tashi duk da yanayin akwai hazo. Me ke sa haka?
Eh to, tashi gaskiya ko ya yanayi yake, in dai ba shi airport ya hana jirgi ya tashi ba ko kamfani. Jirgi zai iya tashi, yana iya tashi ana tsananin ruwa, in dai ba ruwan za su hana shi tashi ba, ana iya tashi ko da hazo ne, amma sauka ne in akwai hazo kuma ana ruwa mai ƙarfi, to wannan duk yana iya matsala, shi yasa ake tsayawa.
To haka abin yake a jirgi kuma da yake tafiya tsakanin ƙasa da ƙasa?
Duk ɗaya ne. In mun tashi daga nan wajen za mu yi magana da Kano, Kano ne za su ce mana ku ci gaba da tafiya zuwa ƙarshen Najeriya. Muna kaiwa wajen nan Kano sai ta yi transfer mu zuwa wannan air traffic control na ƙasa, misali Niger. Niger za ta anshe mu, ko kuma in ta nan gefen ne Cameroon ko ta nan gefen Benin, duk sai su anshe mu ka ake ta tafiya haka kai ƙasar da za ka tafi.
Idan jirgi zai tashi sai a ce mutane kowa i zauna.
Ana cewa kowa ya zauna saboda girgiza, saboda wata ran in aka yi wani girgizan kana iya faɗuwa, kuma in ka tashi faɗuwa in kanka ko jikinka ya bugi wani abu, kin ga za ka jimu. So don haka ba a son kowa ya matsa, sai ka sa seatbelt ɗinka saboda kada girgizan nan ya takura maka.
To mai tambayar yana son sanin shin me yasa ake cewa fasinjan jirgi su kashe wayan nan ne?
Saboda jiragen da aka yi a da suna da issue na GPS. Ita wannan na'urar tana iya samun matsala saboda waya, shi yasa ake cewa kowa ya kashe waya mu tashi. Jiragen yanzu wayoyi ba sa damun su saboda har intanet akwai a saman iska yanzu. Amma kin ga a da babu.
Sai tambayar da ta fito daga Muktar Abdullahi Gasol, mazaunin Libya, wanda ya ce mu tambaya masa likita abin da ke haifar da cutar sankarar hanji. Tambayar da muka miƙa wa Dr. Zainab Muhammad Idris Kwaru, malama a sashen lafiyar al'umma da ke jami'ar jihar Kaduna.
To, a takamaimai dai ba za a ce ga abin da ke jawo shi ba, sai dai akwai ababaɗai da dama da sukan iya sa ko ya su zama sanadi na kamuwa da wannan ciwon sakaran hanjin. Na farko, wanda kamar a ce a cikin iyalin akwai wanda ya taɓa yi, to akwai yiwuwar cewar cikin wannan iyalin wani na iya kamuwa da shi, kamar a ce ko mahaifi ko mahaifiya ko 'yar uwa ta jini ko ɗan uwa na jini, wani dai wanda misali a ce an taɓa yi a cikin wannan family din, wato cikin iyalin, to akwai yiwuwar mutum zai iya kamuwa da shi shi ma, kamar gado kenan. Sannan na biyu, kamar wanda suke misali canjin yanayi na abinci, yanayin abinci. Ka san yanzu an shiga wani zamani da za ka ga mutane na cin abincin da aka sarrafa shi. To in sarrafawan ya wuce kima, duk wani sinadari na kariya in babu shi a cikin abincin, mutane na yawan cin wannan.
Nan ma yana iya zama dalili ko sababin kamuwa da ciwon. Haka zalika kamar irin yanayi na shan taba ko shan abubuwa irin na barasa, to su ma suna iya janyo mutum ya samu yiwuwar kamuwa da wannan ciwon. Da kuma wasu da suke shan abubuwa da dama haka wanda ba a tabbatar da ingancinsu ba, jawo kamuwa da ciwon wannan sankaran hanjin.
To likita, akwai masu cewa shan ruwa a tsaye yana sa kamuwa da cutar.
Babu wani abu da ya nuna yiwuwar haka, sai dai abin da akan so, sai abin da mutum zai ci ya zama a cikin nutsuwa kuma ya samu gurbi mai kyau wanda zai zauna ya ci abinci cikin inganci. Amma babu wani bincike da ya nuna cewar shan ruwa a tsaye yana jawo wannan ciwo na sankaran hanji. Abin da dai muka sani shine cin abincin da aka sarrafa shi fiye da kima, musamman irin highly processed, abin da muke kira highly processed food, wanda babu fiber, wato low fiber, da kuma cin abu mai maiko da yawa. To wa'annan sun zama ɗaya daga cikin abin da aka gano cewa kan iya jawo wannan ciwo na sankaran hanji. Na gwangwani na leda da ake sarrafa su ba wanda irin kama a ce daga gona aka samo su ba cikin asalinsu.
Na'am.
Wato abin da za a ce natural food kenan ko?
Na'am.
To in dai ya kasance an sarrafa shi fiye da kima, abubuwan da suke na kariya da suke cikin wannan abincin, sinadarai masu amfani, in an fitar da su aka samu mutane na cin irin wannan abincin, to yakan haddasa ko kuma ya ba da gurbin da irin wannan ciwo na sankara kan iya hayayyafa a jikin hanji.
Yaya cutar take?
To cuta ne wanda yana iya bazuwa. Kuma zai iya jawo abubuwa da dama, kamar misali yawan hutu ko yawan bayan gida da yawan misali zawo, ko kuma kaga wasu suna yawan kumburi da ciwon ciki da dai abubuwa makamanta haka, da kuma za ka ga wasu har zubar jini in ya kankama. In ba a farga ba an gano shi da wuri an yi maganinsa da wuri, to yana iya yaɗuwa ya kama wasu gaɓoɓi ko ɓangare na jikin ɗan adam.
Na'am, likita, menene matakan kaucewa ita wannan cuta?
To da farko dai mutum ya kasance irin abincin da yake ci masu inganci ne, masu lafiya, wanda kuma za su ƙara kare lafiyar hanji. Abincin da ba a sarrafa shi da yawa ba, misali ka a je ana surfa su hatsi abu ya wuce kima. A ci su yadda suke cikin yanayi yadda aka sani wanda ba a fitar da amfanin su ba da yawa. Sannan kuma mu rage yawan cin abubuwa wanda aka sarrafa na gwangwani da na leda da sauransu. Kasance kuma mutum yana motsa jini, dan abin da na manta ban faɗa ba a baya, akwai masu misali a ce yawan jiki haka, kaga ƙiba ya wuce kima, shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ke iya jawo wannan ciwo. So mutum ya riƙa motsa jini, ya tabbatar da cewa ba guri dirshan ake zaune guri ɗaya ba ko da yaushe. Sannan a kaucewa shaye-shaye, musamman masu shan barasa ko kuma shan taba, duk tunda an gano cewa suna ƙara haɓaka irin wannan ciwo na sankaran hanji. Da dai kuma kula da lafiya yadda ya kamata, kuma in mutum ya kai misali a ce shekara 40 zuwa sama, ya kasance yana lura kuma yana zuwa asibiti ana duba lafiyar.
Dakta, to ga wanda ya kamu da wannan cuta, waɗanne matakai ya kamata ya yi domin tafiyar da rayuwarsa?
To da farko dai ya kasance mutum ya ga alamu, ya ƙoƙari ya je asibiti a tantance. Akwai gwaje-gwaje da aka yi, da kuma in ta kama a ba da magunguna, akwai magungunan da akan bayar in yana farko-farkon sa kenan bai tsanani ba. Wasu ma kaga an kai ga yin aiki za a cire inda tsiron yake, don wasu yana faruwa ne ta tsiro, za a gano akwai tsiro a cikin hanji. In aka gano irin wannan, akwai abin da ake yi don a narkar da tsiron, ko kuma a yi ma mutum abin da muke kira gashi Na hanji, wato radiotherapy kenan, ko kuma magungunan da za a bayar, chemotherapy, domin a rage wannan yaduwar wannan ciwon.
To da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokan aiki Zubair Ahmad da Abdullahi Bello Diginza, Zulaiha Abubakar ke cewa mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.
To masu sauraro, ƙarshen shirin kenan. A madadin Haruna Kakangi da Daniel Ochai, Imam Sale ke cewa sai an jima.